Ala nabiyil karim. Masu bibiyan mu a wannan shiri mai albarka A Wata Mahangar, muna yi mana gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda aka sani, wannan shiri ne mai albarka inda muke tattauna muhimman batutuwa da suka shafi tarihinmu da addininmu da al'adarmu da makomar wannan yanki namu na arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Ina fata masu bibiyan mu dai suna tare da mu a da harkar technology. Ban sani ba dai ko masu bibiyan mu
Muna tare da
na tare, Malam Musa.
Malam Lamido.
Muna tare, Dakta.
Muna tare da kai. Daidai network ɗin na na ɗan tsayawa, amma ba komai.
Alhamdulillah. Kamar yadda aka sani, wannan shiri ne da yake kawo manyan wato baƙi ƙwararru akan wato matsaloli daban-daban na rayuwa. Wasunsu malamai, wasunsu masana, wasunsu ƙwararru, wasunsu jagorori a daban-daban na rayuwa. Idan ba a manta ba, shirinmu na farko mun yi shi ne ranar 20 ga watan 6, inda muka ɗauki lokaci muka yi bayani kan manufar wannan shiri. Sai kuma ranar 27 ga watan 6 muka ta fara tattaunawa da Dr. Usman Bugaje dangane da hanyoyin da za a bi a farfaɗo da daraja da mutuncin Arewa. Mun fara ba mu samu kammalawa ba, amma satin da ya biyo baya, ranar 4 ga watan 7, muka samu baƙuncin wato Farfesa Abdalla Uba Adamu, inda muka tattauna matsalar Arewa gidan ilimi. Muka yi waiwaye dangane da yadda ilimi ya ba da gudumawa da kuma yadda zai iya bayarwa a nan gaba da gudumawar da yake bayarwa a yanzu. Sai kuma ranar 11 ga watan 7 muka sake waiwaye kan wannan maudu'i na Dr. Usman Bugaje kan farfaɗo da darajar Arewa, saboda ba mu samu kammala shi ba a lokacin da muka fara a karo na farko. Ranar 18 ga watan 7 mun tattauna gudumawar malamai a wajen kawo gyara a wannan yanki ɗin a tarihi da kuma a yanzu da kuma inda muka dosa a wannan ƙasa. Ranar 25 ga watan 7 kuma muka duba matsalar gudumawar Musulunci a fannin kimiyya da fasaha, inda muka tattauna da Farfesa Faruk Sarkin Fada. To sannan kuma muka sake waiwaye dangane da wani maudu'i da yake da muhimmanci ranar 1 ga watan 8, inda muka tattauna matsalar malamai mata a arewacin Najeriya, muka duba tarihinsu da gudumawarsu da kuma darussan da za mu ɗauka daga abubuwan da suka faru a wannan babi ɗin ga musulmin Arewa da 'yan Arewan ma baki ɗaya. A makon da ya gabata mun samu baƙuncin Dr. Aliyu Tilde, inda muka tattauna matsalar wato almajirci a arewacin Najeriya. Tattaunawar ta ba da ƙaye sosai kamar yadda dukkan tattaunawar da muka yi suka ba da ƙaye. Abin da ya burge mu shine wato yadda masu bibiyan mu suke tattauna matsalolin da muka kawo a wannan shirin, wato bayan ma an kammala. Amma tun daga lokacin da muka fara har zuwa yanzu, akwai wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci da yake ta tasowa a duk lokacin da aka yi magana akan tarihin Arewa, aka yi magana akan ci gaban Arewa, aka yi maganar siyasar Arewa, aka yi maganar ilimi da alaƙoƙi a Arewa, akwai wata matsala da take ta kaiwa take komowa. Ita ce abin da ya shafi alaƙa tsakanin al'ummar da ke zaune a Arewa, musamman wato kan abin da ya shafi Hausawa da Fulani. Wanda a tattaunawar da aka yi a baya, duk lokacin da aka ambaci jihadin Shehu Ɗan Fodiyo, ko aka ambaci maganar ilimi, ko Nana Asma'u, ko aka yi magana akan almajirci, sai dai an yi magana akan Hausawa da Fulani. Matsala ce a yanzu da take buƙatar mu yi nazari a kanta. A makon da ya gabata, ɗaya daga cikin baƙinmu a wannan shirin, babban malami masani Farfesa Gangaran, Farfesa Abdalla Uba Adamu, ya yi rubutu kan wannan matsalar, wanda kuma 'yan uwa suka ci gaba da tattaunawa a kafofin sada zumunta. Har ma wani bawan Allah shi ma ya rubuta martani ga abin da Farfesa ya yi magana a kai. Sai muka ga wannan maudu'in yana buƙatar mu ci gaba da tattauna shi a inda wato za mu duba, za mu kalle shi a mahanga daban-daban. A wannan makon muna tare da Malam Ibrahim Ado Kurawa, wanda masani ne, marubuci, wato mai yin fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum, kuma masanin tarihi da kuma al'adun al'umma da alaƙoƙi, wanda ya yi daraktan Wato research and documentation, bincike a jihar Kano. Sannan ya wallafa littattafai masu tasiri kamar Sharia and the Press in Nigeria, sannan kuma da littafin The Jihad in Kano, da wasu littattafai dai da ya rubuta kamar Nigerian Politics and the National Political Reform Conference da sauransu, wanda kuma ya kai matakin da kusan duk wanda yake magana akan siyasa a Arewa, wanda ya zo yin bincike akan siyasa ko addini ko tarihi a Arewa, gaskiya sau da yawa, wato in dai ya shigo a Arewa, Malam Ibrahim Ado Kurawa yana cikin wato mutanen da lallai yana iya zuwa wajensu don ya samu bayanai. To a yau muna tare da wannan hamshakin malami marubuci, muna maraba da malam zuwa wannan shirin, kuma ina ganin zan miƙa bututun magana ga abokan aikina, musamman Dr. Muhsin da kuma Dr. Idris Yana, domin mu fara wannan shiri kai tsaye. Muna ƙara ba da haƙuri kan matsalar da aka samu a karon farko kafin a fara wannan shiri. Allah ya mana muwafaƙa.
Amin summa amin. To, Dr. Lamido, ai ka gama magana, ka yi wa malam cikakkiyar gabatarwa, ko ba haka ba, Dr. Yana? Sai ka rufe.
Gaskiya ne, dokta ya gama gabatarwa, sai dai mu biyo malam da tambayoyi kawai mu.
To, gaskiya ne. Ko za ka fara, Dr. Idris?
To, gafarta malam, barka da shigowa, muna maka maraba. Ni tambayar da take min ƙaiƙayi kuma nake so malam ya fara mana da ita, ita ne, wato a mahangarsa, me tarihi zai iya koya mana dangane da asalinmu a matsayin al'umma da kuma mutuncinmu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To alhamdulillah, kamar yadda dokta ya yi magana kuma da duk wasu maganganu da shi Dokta Lamido ya yi, wasu daga cikinsu kamar ya zuguguta. To amma dai zan yi ƙoƙari na ya zama cewa ban ba ku kunya ba da ɗan abin da na sani ɗan kaɗan. To dokta, ka ce me za mu yi, me tarihi zai koyar da mu game da asalinmu da mutuncinmu. To kamar yadda muka sani, duba da abin da yake gabanmu yanzu na alaƙar wannan al'umma tamu da wannan ƙasa, abin da ya kamata mu fara dubawa shine asalin kowanne daga cikin mutanen ƙasar nan ko kuma wanda muke magana a kansu, musamman su Hausawa da Fulani. Kuma idan kana duba asali a tarihi, za ka ga akwai abin da ya kama da juna da al'ummomi daban-daban, amma kuma duk za ka ga kusan tafiya ɗaya ce. Wato abin da nake nufi, su al'umma ba kawai a zaune suke a wuri ɗaya ba, babu ci gaba, babu alaƙa, babu samun fahimtar juna da wasu daga cikinsu. Kuma misali, duk wata al'umma za ka ga cewa wasu sun taso daga wani wuri sun koma wani wuri. Misali kamar su yanzu Hausawa, akwai maganganu da yawa da ake cewa ga asalinsu sun taho daga Habasha, akwai wannan. Misali Fulani mun san cewa sun taho daga ɓangaren Futa suka zo nan, Bare-bari sun taho daga suma Yemen. To za ka samu irin wannan tarihi a iri daban-daban na yadda mutane suka taso. Kuma da suka taso suka zo wurin wani wuri, suka sadu da wasu jama'a, sannan suka haɓaka. Misali Larabawa, ka ga Larabawa ba wai Larabawa wanda suka Quraysh, wanda yake suna da nasaba zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Kaga Annabi Ibrahim ya zo Jaziratul Arab daga can ɓangaren Ur, ƙasar Iraq. Kuma ya zama cewa Larabawan nan sun zama cewa ‘ya'yansa ne da jikokinsa, ‘ya'yan Annabi Isma'ila. To kaga su ma sun haɗu da wasu a can. Da suka haɗu da wasu a can, da malaman tarihi irin su Ibn Kasir suna magana cewa Larabawan da aka tasirantu a kansu da Larabawan farko, sannan da ƙabilu da yawa kuma a Jaziratul Arab, amma daga baya suka zama Larabawa. To wannan ya shafi duk wata al'umma da kake magana a duniya. Misali ma idan ka tafi Turai, Haka ya faru a Ingila da Anglos da Saxons suka zo Ingila suka haɗu da Britons, daga baya suka zama English. To kaga ko ina kana samun irin wannan. Sannan kuma akwai wani abu da yawancin mutane ba su sani ba, cewa yawancin ƙabilu da al'ummomi wasu ne ma suke sa musu suna. Misali Indiya, ba su suka ba kansu wannan sunan ba. Misali Yoruba, gida da Yarba, kaga Hausawa ne suka ba su wannan sunan. To saboda haka idan kana duba tarihi za ka ga irin wannan abubuwan sun faru. Abin da nake son in nuna, shi asali da mutane suke maganarsa ba wai abu ne wanda yake a tsaye ba, yana canjawa. Zamani zai zo kamar yadda ya faru da Larabawa, suka zo suka zama yadda suka zama, kamar yadda ya faru da Larabawa suka zo a Maghrib suka canja suka samu da Barbar suka zama abu ɗaya, kamar yadda ya faru da Larabawa suka zo ƙasar Misra suka haɗu da Ƙibɗawa suka zama abin da
Larabawa suka je ƙasar Iran suka zama Persians, suka zama Iranians, suka rasa ma, suka daina maganar Larabci, sun hargitse da su. Tunda a cikinsu akwai zuri'ar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ka gani da baƙin rawani a Iran to sayyid ne, jikan Sayyidina Hussein. To saboda haka amma yanzu sun zama Persians, ba Larabawa ba ne. To wannan yana nuna mana cewa shi wannan abu yana canjawa zuwa lokaci lokaci, ba kawai mutane suna zaune a wuri ɗaya ba ko kuma irin jinsi ɗaya. Eh, za ka ce dama akwai na asali, amma kuma wani asalin yana da wani abu yana shigarsa. To misali ko a nan, sannan siyasa tana canja yadda mutane suke kallon kansu. Duk yanzu ƙabilun da suke a Najeriya yawancinsu kafin Nasara ya zo a samu wannan a Najeriya colonial rule, ba haka suke kiran kansu ba. Kuma rigingimu suke da junansu. Zan ba da misali da ƙasar Yarbawa. Ƙasar Yarbawa sai da suka shekara 100 suna faɗa, kuma ba su samu, ba a zo an ce ga wani abu na ƙasar Yarbawa ba, ko kuma a ce wannan su ne al'umma ɗaya da sun haɗe sun zama abu ɗaya. A'a, sai da Nasara ya zo ƙasar nan suka zama ɗaya. Shi yasa wasu daga cikin masanan ƙasashen Yarbawa suka ce sai da Awolowo ya zo shi ne ya ta ƙoƙarin yadda zai haɗa kansu. Kuma Awolowo da masu ilimin ƙasashen Yarbawa su suka ƙirƙiro wannan labarin Oduduwa, cewa Oduduwa shi ne asalinsu. To kuma wannan ba su kaɗai ba ne, wurare da yawa a duniya suna da wannan matsalar wanda suke neman su tabbatar da shi wannan abin da ake kira nationalism ko ethno nationalism. Kamar yanzu a Czechoslovakia su ma suna da wannan, kuma har yanzu takaddama ake yi. A ƙasashen Turai ma da yawa ana samun irin
Duk da dai malam, Czechoslovakia ta rarrabu already.
Eh, Czech, to Czech Republic ɗin, Czech ɗin. A Czech, ka san sun zama Czech da Slovakia. To nan ma ana ta muhawarar tarihi, wani abu za a ɗauka. Abin da nake so in nuna nan, su irin wannan ethno nationalism ko nationalities suna da abin da suke son su nuna mutanen su cewa shi ya riƙe su. Shi yasa kaga Yarbawa suka ƙirƙiri wannan labarin Oduduwa. Nan ma an samu, tunda ana labarin Bayajidda ana kawo abubuwa wanda yake da Turanci ana ce masu mythologies. To kuma shi nationalism ba zai yiwu ba sai an samu wannan national myth, abin da zai riƙe mutane baki ɗaya. To abin da nake son nuna, idan ka tafi ka tafi za ka ga cewa duk al'umma tarihinta ya ba ta wani dama da za ta fito da wasu abubuwa, kuma abubuwan da suka shiga mutanen sun bambanta. To yanzu sai mu dawo kan mu kanmu nan ƙasar Hausa. Me ya same mu?
Na'am, to malam, kafin mu dawo ƙasar Hausa.
Mutane daban-daban a ƙasar Hausa.
Gafarta malam.
Babban abin da ya faru a cikin irin fasarar da ake wa.
Gafarta malam. Gafarta malam, yana ji na? Na'am. To tunda yanzu za mu dawo, yawwa, tunda za mu dawo ƙasar Hausa, saboda mu tsuke abin, saboda yanayi na lokaci. Ina ga sai mu duba meye takaitaccen tarihin Hausawa da Fulani, wato alaƙarsu kafin zuwan Shehu Usman ɗan Fodiyo. Ina ga yana da muhimmanci tunda yanzu mun dawo magana akan ƙasar Hausa, to mu duba wannan alaƙa ta Hausawa da Fulani kafin jihadin Shehu Usman ɗan Fodiyo.
Alaƙar Hausawa da Fulani kamar yadda muka sani, kaga na ba da labarin cewa su kansu Hausawa a cikin tarihin sun faɗi cewa sun zo daga Habasha, wasu sun zo daga wasu ƙasashe, tunda misali yanzu kamar a Kano, wanda suka fara zuwa ƙasar Kano sun tarar da wasu mutane da ake ce musu Kwakwatawa, wanda yake su suka haɗu suka ba da al'ummar Kano. To kaga a nan wannan shekaru ne masu yawa tun kafin Bagauda ya zo. Su wanda suka fara zuwa suka haɗu Kwakwatawa, aka samu asalin Kanawa.
To akwai labaran irin wannan da yawa. To kaga sun zama sun kasance suna nan, kuma daga baya Bagauda suka zo, wanda yake shi ma ana akwai takaddama a kansa, ko Balarabe ne ko wane ne, daga wace ƙasa yake, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne. Shi ma kuma da ya zo ya haɗu da wasu mutane suka fara magana ya za su kafa ƙasa, wato hukuma ko abin da ake cewa state. Kuma wannan abu ya ci tafiya har aka zo lokacin da malaman tarihi suka tabbatar cewa to daga wannan lokaci ita ƙasar Kano ko state ɗin Kano ta kafu, wato a ƙarni na 15. To kaga a nan su suna nan wannan lokaci, kuma kafin wannan ƙarnin ana tafiya, su waɗanda suka zo suka fara kafa ita ƙasar Kano a tsarin mulki, sai ya zama cewa suna ta rigima da mutanen da suke a wannan lokaci. Idan ka duba Tarikh Arbab Kano wanda ake cewa Kano Chronicle, za ka ji duk wannan sarakunan da aka yi maganar su tun daga kan Bagauda, kullum yaƙi suke yi da mutanen ƙasar, suna ce musu a mushrikai ko pagans, kamar yadda Bature zai rubuta, saboda su wa'annan mutanen daban suke da masu mulki. Kaga wasu ne suka zo suka fara mulkar su. To ana cikin wannan sai ya zama an samu wasu mutane sun zo daga Mali, wanda yake a wannan lokacin yawancin wannan mutanen suka fara zuwa ƙasar Hausa, wato ana ce musu Wangarawa, a ƙarni na 14 a Kano, lokacin Sarki Kano Yaji. Su kuma Wangarawa nan da suka zo, tunda malamai ne kuma 'yan kasuwa ne, sai suka yi shi Sarkin Kano Yaji, saboda matsalar da yake fama da ita tsakanin waɗannan mutanen da iyayensu da kakannin suke yaƙi, ana ce musu a mushrikai ko kafirai, da Bature yana ce musu pagan. Sai ya ce musu, to ni ina son ku taimake ni, saboda su Wangara sun ce masa abin da muke so da kai, ka mai da musulunci shine addinin daula. Sai ce ba zan mai da musulunci addinin daula ba sai kun mun addu'a na mallaki wa'annan mutanen, musamman mutanen Santolo, saboda su suke wahalar da shi. Suka yi masa addu'a kuwa, aka yi gumurzu, aka yi yaƙi. Daga baya Allah ya bashi nasara, da suka bashi wasu tsarin da ya bi, Allah ya masa nasara. Saboda haka daga wannan lokaci Sarkin Kano Yaji sai ya mai da musulunci ya zama addini na daula, ya yi masallaci, ya kafa alkali, ya yi waye, duk wannan abubuwan ya sa Wangarawa suka yi. To su kuma suka jima har zuwa wani lokaci, sai ƙarni na 14, na 15, wato 1400, sai su kuma lokacin Sarkin Kano Yakubu, Fulani malamai suka fara zuwa, malaman Fulani. Su kuma malaman nan da suka zo, sai ya zama cewa sun kawo wasu littattafai da wa'ancan ba su da shi, suka fara karantar da mutane. To kaga idan ka ɗauka kiyasi, akalla lokacin da malaman Fulani suka fara zuwa ƙasar nan ya fi shekara 500. Kuma da suka zo su da Wangarawa, saboda abin da za mu duba shine menene kowa yake yi a wannan zamani. Su Wangarawa tun da malamai ne, su za su yi rubutu, su za su ba da sallah. Su ma Fulani da suka zo, sun zo a matsayin malamai. Saboda haka su ma suka zama cewa suna ba da ilimi kuma suna tafiya da wa'annan al'umma, kuma suka kasance suna tare da su duk matsayin wannan shekaru. Saboda a wannan lokaci kowa da irin aikin da yake yi. Za a ga wasu kira suke yi, wasu jima suke yi, wasu abin nan, kuma yawancin talakawa noma suke yi. Kuma ilimi, dole mu kalli abin cewa ilimi a wannan zamani ba irin na yanzu ba ne. Ilimi, idan Allah ya taimake ka karatun Qur'ani, ka samu wanda za ka yi sallah, shi kenan, sai ka je ka ci gaba da sana'arsa. Amma da akwai wasu mutane kuma wanda su aikin su kawai su ci gaba da ilimin nan, suna koyo, suna karantarwa. To sai ya zama cewa yawancin wa'annan mutanen da Wangarawa ne da Fulani suke yin wannan, sauran mutane ba sa yin wannan. Sai kuma Allah ya zo ya kawo wani zamani, shi Usman Dan Fodiyo ya zo ya fara yin da'awarsa. Saboda haka da ya fara da'awarsa, sai ya zama cewa wa'annan mutanen da suke su abin da yake gabansu ilimi da su karatu su karantar.
Amma malam, ba kai da kai zan ba.
su ne Shi Usman Dan Fodiyo kuma aka zo aka yi jihadi. To kaga daga nan zaka ga cewa mutanen da suka bi Shehu Dan Fodiyo mutane ne wanda suke sun tabbatar da abin da suke nema da abin da yake nema shine ilimi, da yadda za a tabbatar da addini, a yi tajdidin addini. Kuma kafin wannan lokaci, a bayan Sarkin Kano Yakubu da kuma shi Sarkin Kano Muhammadu Rumfa, Malam Magili ya zo Kano, shi ma ya zo ya yi musu tajdidi, ya kawo musu abubuwa na addini. So almuhim dai abin da yake son nuna cewa akwai mutanen da suke su abin su kawai ɗabi'ar su ko kuma abin da suka sa a gaba su yi ilimi su karantar. To wannan shine ya zama cewa yawancin masu yin wannan abun wanda suka fara zuwa daga cikin su, yawancin su Fulani ne. Wasu kuma
Malam, a nan gabar nake so nake da tambaya.
Amma wanda suka zauna a cikin garuruwa shekara ɗari ɗaruruwan nan, yawancin su malamai ne.
To daga cikinsu aka samu mutanen da suka bi Shehu Usman Dan Fodiyo, aka zo aka yi jihadi.
Malam.
To kaga daga nan kuma ya zama cewa da aka yi jihadin nan, an ɗora shi ne akan doron bayan cewa za a yi tajdidin addinin Musulunci, kuma tajdidin addinin Musulunci aka yi. To
Kamar malam baya jin mu ne?
Eh, na ga alamun ko sound ɗin nashi yayi ƙasa, saboda ina ta so na ɗan jefo wata tambaya.
Cewa?
Wata tambaya ce da ni akan
Ba kwa ji na?
Eh, muna jin ka, amma kai kana
Muna jin ka. Kai ne kamar ba ka jin mu, akramakallah.
Muna jin ka sosai, sound ɗin naka ma yayi clear ya
Kana jin mu?
To shi ne ai na ji kamar Malam Abdullahi Lamido ya yi magana ne ai.
Eh, kafin ya magana ne ma na
Eh, ne yake so ya ma wata tambaya akan wata gaba, sai ya ji kamar baka ji shi ba.
Eh, to in so yake na tsaya yi tambayar ko kuma in ci gaba da magana can?
Yauwa, ka ce
Tambaya ce ake da ita, akramakallah.
Na'am?
Tambaya ce ake da ita.
Ok, to yi tambayar.
Yauwa, zancen Wangarawa sun shigo Kano, Fulani ma su ma sun shigo Kano. To, abu biyu ne dai a nan. Na farko, malam, kada mu manta cewa muna magana ne a kan ƙasar Hausa, ba Kano ba kaɗai. Na biyu kuma, za mu so mu san su Fulanin da suka shigo Kano, alal misali, daga ina suka shigo, kuma su ma tunda sun zo da musulunci ne, ma iya sanin cewa daga ina suka samu musuluncin, in haka an nuna shi a cikin tarihi.
Kuma dai tunda muna ƙoƙarin sanin alaƙoƙi da
Eh, tunda yau ana ƙoƙarin sanin alaƙoƙin ne ba.
Eh, su Fulani dai sun taho daga ɓangaren Futa. Sun taho daga asalin su Gini, Senegal, Mali, sannan suka taho arewacin Najeriya. Kuma su kansu Fulanin nan ma za ka koma asali. Su ma an samu abubuwa da suka faru a rayuwarsu. Wasunsu ma asalinsu ba Fulani ba ne. Akwai abin da ake cewa rimbe a cikin Fulani. Wato mutane da aka karɓe su. Saboda Fulani suna, wasu daga cikin suna cewa sun taho daga Uƙuba bin Nafi, cewa shine kakansu. To kaga kuma sun samu wasu mutane a wannan ƙasar, shi kansa Uƙuba kaga da ƙasar Larabawa ya fito. To saboda haka a cikin Fulani akwai wanda ake ce masu Torbe ko kuma Takolo ko kuma da ake da French suke faɗa. To kaga su ne Torankawa. Sannan akwai Sulluɓawa. To wa'annan su ma asalin su kaga ba Fulani ba ne, amma sun karɓi harshen Fulani, sun zama Fulani. Saboda haka suka tashi tahowa sai suka zo tare da wa'annan da wannan harshen. Amma asalan su ma ba Fulani ba ne. Abin da yasa nake so in nuna maka wannan cewa duk wata kabila da ka gani tana cancanjawa. To su wa'annan su suka taho daga wannan ƙasashe suka zo ƙasar Hausa. Kuma da suka zo ƙasar Hausa, kaga muna magana Gobir, muna magana Kano, muna magana Katsina. To duk yawanci inda suka je wa'annan abin nan gungu ne na malamai wanda yake yawancin sun taho a ƙarƙashin jagorancin Musa Jakollo, wanda shine shugaban Torankawa. Kuma wasu su daban-daban, akwai Daneji, akwai Ba'awa, akwai Jobawa, akwai Sulluɓawa kamar yadda na faɗa, ga su nan da yawa. Sannan akwai Jallube, akwai Yallige, duk da akwai su. To dukansu a wannan lokacin suka fara kwararowa. To amma abin da yasa muke magana Kano, saboda ita Kano wannan littafin da muke da shi na Kano Chronicle kuma ya ba da wannan abubuwa ya zayyana. To su ma sauran ƙasashe suna da nasu, amma bai shahara kamar na Kano ɗin ba. So duk a wannan zamani, a wannan damar suka zo a matsayinsu na malamai, suka zo nan ƙasar Hausa, kuma suka zauna suka yi shekara wurin 300 da wani abu kafin ma a fara maganar jihadi na Shehu Usman Dan Fodiyo.
To ya alaƙa ta kasance
So saboda haka kaga sun zama sun shige cikin mutane, wasu ma harshen nasu ma ya ɓata. Kamar misali, akwai wanda suke a Kano ana ce musu Mundubawa, su a cikin gari suke, wanda yake duk rayuwarsu tare suke da sauran mutane, ba wani bambanci. Duk mutumin da ya san Kano, abin da ya sa muke magana Kano, saboda ita ce babbar ƙasa a cikin ƙasashen Hausa wadda ta tabbata. Kuma a Kano idan ka zo za ka ga akwai wurare daban-daban, akwai Tudun Nufawa, akwai Ayagi, akwai dandalin Turawa, akwai dandalin Uwariya. Duk wannan ƙabilu ne suka shigo, amma suka zama sun rikide sun zama Hausawa. To kaga daga nan za ka fara gane cewa to shin ya aka yi aka samu wannan, saboda menene ya jawo mutane suke rikidewa suna zama Hausawa? Su ma Fulani da suka zo ai sun rikide sun zama Hausawa saboda dalilai masu yawa da kuma irin yanayin zamantakewa da yanayin addini. Abin da ya jawo wannan shine dole, kamar yadda muka sani a sauran ƙasashen Musulunci, duk inda Musulunci ya je sai ya tace rayuwar mutane, sai ya tace al'adunsu, sai ya zama cewa za su iya haɗuwa da sauran musulmi su zama abu ɗaya.
Wannan shine abin da ya faru a ƙasar Maghrib, shine abin da ya faru a Misra, shine abin da ya faru a Iran, shine abin da ya faru a Iraq, shine abin da ya faru a India, shine abin da ya faru a Balkans. Za a ga cewa duk wannan yanayi ne na musulunci. To shi Bahaushe asalinsa kafin musulunci ya zo yana da wani addini daban. To amma da musulunci ya zo sai ya zama cewa wannan addinin nasa ya kore shi, a rushe shi, babu maganar maguzanci, ya zama musulmi. Saboda haka duk wani wanda ya zo a matsayin musulmi zai iya rikidewa ya zama Bahaushe, saboda duk al'adun Bahaushe zai ɗauka da harshensa da komai. Duk wanda ya zo ya zauna a ƙasar Hausa haka yake zama. To kaga ina da bambanci da sauran ƙabilu, saboda ko da sauran ƙabilu da suke son su yi ethno nationalism, sai sun ko wani abu na asalinsu da za su yi amfani da shi. Shi ko yanzu Bahaushe ba zai iya zuwa ya ce na dawo da, a matsayina na Bahaushe, na dawo da bori, na dawo da kure, na dawo da duk wasu abubuwa da ake na wannan zamanin. Kaga ba zai yi ba, saboda musulunci ya tace shi. Abin da Wangarawan suka yi kenan da su da malaman Fulani.
Gafarta malam.
Malam Lamido.
Gafarta malam, kana jin mu?
Ina jin ka.
Yawa, to akramakallah, to wani muhimmin abu shine tun daga kayi maganan sun zo sun zauna. To kuma sai lokaci ya ja, sai muka ga an ɗaure, an zama an dunkule tsakanin Hausawar da Fulani. An samu auratayya, an samu zamantakewa. Muna so mu fahimci me ya faru har wannan yardan ta samu da haɗewa da dunkulewa da mulmulewa da curewa tsakanin waɗannan, kuma yaya alaƙar ta ci gaba da kasancewa. Ya salam.
Subhanallah. Kuma mun rasa malam ɗin gaba ɗaya.
Kamar malam ya sauka ko?
An samu
Eh, kamar akwai ƙalubale na network. Tattaunawa ta fara mazarƙwaila kuma ta buƙatu. Masha Allah, malam ya dawo.
Malam ya dawo.
Ba na ji.
Yau akramakallah, kana jin mu ko?
Yes, yanzu ina jin ka.
Yawa, tambayar ita ce muna so mu fahimci yadda aka samu wannan haɗewa da dunkulewa da curewa da mulmulewa da har aka samu su auratayya da har aka samu yardan juna. Wani factors ne, wasu dalilai suka haifar ga wannan, tunda har aka zo aka ci gaba da mu'amala a
Tsakanin Hausawa da Fulani da da sauransu ba.
Tsakanin Hausawa
To ai addini ne ya jawo, addinin musulunci. Saboda shi addinin musulunci shi yake shafa komai. Bayan da za a yi duk wani wanda yake da wata ɗabi'a ko yana bautawa wani abu ya zama cewa ya ci gaba da yin sa bayan shiga addinin musulunci. Kaga ba zai yiwu ba. Shi yasa ya zama cewa da Bafulatani da Bahaushe da Banufe da Balarabe da Barbare, duk inda suke a zaune tare, inda suna musulunci za su haɗe su zama abu ɗaya. To kuma a nan
Amma har zuwan Shehu Usmanu.
Na'am.
Zuwan Shehu Usmanu sai muka ga abubuwan da suka faru, a cewa abubuwa sun ja baya. Ana maganan ma lokacin su ma Hausawa
To kamar shi ma ya samu network.
Kano na rigima da wuri kaza, duk da Hausawa ne.
Ina jin ka.
To kuma amma akwai Hausa.
Shi Malam Abdullahi Lamido ne ba a jin maganarsa.
Eh, ya ɗan samu tangarɗar na'ura ne, amma saboda mun tattauna akan Ok, yanzu ana jin ka.
Ana jina?
Subhanallah, shi kuma ya
Ana jina?
Ana jin ka, amma shi kuma malam ya samu ya, ok, ya dawo.
Ina jin ka.
Ina da ƙalubale.
Ina jin ka.
Yawa, to yanzu Dr. Lamido, sake yin tambayar ka, kai ka dawo, malam ya dawo.
Malam ya fita. Ana jina?
Ina jin ka, ina jin ka.
Ya dawo.
Ina jin ka.
So tambayar da Malam Lamido ina ganin ita ce, ana zaune haka sai ga jihadi ya zo na Shehu Usman ɗan Fodiyo, kuma har bayan jihadin can, saboda ba shine maudu'in tattaunawar mu ba, ba za mu shiga zurfi cikin me ya faru lokacin jihadin ba. Bayan jihadin kuma, yawa, bayan jihadin ya alaƙa ta ci gaba da kasancewa, tunda ka ce musulunci shine unifying kaman factor ɗin da ya tattara.
Common denominator ba?
Common denominator, exactly.
To bayan jihadi, kamar yadda muka sani da kuma tun ma kafin jihadi, mutane suna zaune tare, suna cinikayya, suna yan'uwantaka a masallatai da magana addini da sauransu, sun zama ɗaya. Saboda haka kuma harshe ya zama ɗaya, duk al'adu sun zama ɗaya. Ba wani abu da za ka zo ka ce yau ga irin kayan da wannan yake sawa daban da wannan, tunda a gari ɗaya suke. Aure suke yi, suna aure tare, suna cin abinci tare, suna sana'o'i tare, suna addini tare. Kaga dole ya zama cewa mutanen su zama ɗaya, kuma harshen su ya zama ɗaya. Babu wani harshe da ake amfani da shi in banda harshen Hausa. To saboda haka mutane sun zama ɗaya.
Amma ai akwai harshen Fulatanci alal misali, ai bai gushe ba, a iya cewa Nufanci bai gushe ba da sauran.
Harshen Fulatanci bai gushe ba, amma harshen da ake mulki da shi da ake mu'amala da shi harshen Hausa ne.
Na'am.
To saboda haka sai ya zama cewa kawai su a matsayinsu, in ka ga mutane suna Fulatanci ma, to 'yan ƙalilan ne. Amma harshen da ake aikin hukuma da shi da ake cinikayya da shi ai Hausa ne.
To malam, Yanzu misali idan aka ce ana magana da harshen Hausa a wuri, sannan aka ce Musulunci shi ya haɗa mutane, to shin wannan ina su matsayin sauran ƙabilu waɗanda su suna da yarurrukansu amma suke jin Hausa?
haka, na'am.
Ina ganin ai su ba za a iya kiransu Hausawa ba ko? Su tunda suna da ƙabilunsu, haka ne?
To a'a, ai abin da yanzu ka ga an shiga wani abu daban, an shiga maganar state. Idan aka zo ana maganar state, ita kuma state ai tana da tsarinta.
A'a, wai mu ɗauka yanzu misali, mu ɗauki ƙwaryar Kano
misali. Ina zuwa, ina zuwa. Idan ka yi maganar cewa da akwai ƙabilu suna nan suna da tsarinsu, to ai a hukumance wannan ƙasa ce ƙasar Hausa. To saboda haka duk wanda yake a wannan ƙasar, in har ya yarda cewa shi zai amfani da wannan harshen, zai bi addinin nan, zai bi komai da ake yi, ya zama Bahaushe. Saboda yana ƙasar Hausa. Ya zama a citizen. Ka fahimta? Ai bambanci ne da wanda suke 'yan ƙananan ƙabilu, ba rigimar da ake fama da ita ba kenan, cewa suna ganin cewa Bahaushe ya zo ya mamaye su.
Dama ita ce tambayar da muke da ita a gaba, wai me ya canja da me ya canja?
Saboda su Suna ganin cewa su ƙananan ƙabilu suna ganin cewa an mamaye su, babu ƙabilarsu, tunda harshen Hausa ya mamaye su, komai ya zama ɗaya. Kuma tsarin da ake tafiyar da rayuwa da hukuma ba tsari ne na ƙabilanci ba. Ba magana cewa kai ƙabilarka kaza, kai Banufe ne, saboda haka za mu mallake ka a matsayin Banufe tunda kana ƙasar Hausa. Kai kawai mutumin ƙasar Hausa ne, Bahaushe ne kai. Ko a ƙasar Hausa mutumin Kano ne kai, Bakano ne kai. Ba wai za ka zo a mallake ka a matsayin Banufe ba. Ka ga saɓanin abin da yake faruwa kenan a wasu ƙasashe. Misali yanzu idan ka tafi Ottoman Empire, abin da ya faru a Ottoman Empire, ai saboda mutanen an kakkasa su bisa ga ƙabila, abin da suke ce masa millet. Kuma a millet ɗin nan ka ga akwai wanda suke Kiristoci, akwai wanda suke Yahudawa, akwai kuma wanda suke Turawa ma suna ƙarƙashin su. Suna Turawa ne amma suna ƙarƙashin Ottoman Empire. To ita daular Sokoto da ta zo daga baya, bayan an yi jihadi, da ta fara haɗa kan duk ƙasashen Hausa. Saboda daular Sokoto ita ce ta haɗe ƙasashen Hausa. Da za ka yi maganar Kano, za ka yi maganar Katsina, za ka yi maganar Zazzau, sannan da kuma wasu wuraren ma da ba a yi su ba irin su Bauchi, su Gombe, su Adamawa, ka ga da duk babu su. Amma da daular Sokoto ta haɗe, ba irin wannan tsarin ba ne. Duk wanda yake a cikin wannan wurin ɗan ƙasa ne shi. Ba za a ce za a mallake shi a matsayin wanda yake da ƙabilarsa ba. Sai dai idan ka zama cewa kai baka yarda da wannan, ka zama kafirin amana, to ka ga za a ɗauke ka a matsayi daban, wanda yake ana da su za su biya jizya tunda su ba su musulunta ba. To ka ga haka aka yi da Maguzawa, tunda su Maguzawa ba su yarda sun karɓi addinin Musulunci ba, amma suna rayuwa a ƙarƙashin kulawar mutanen da suke masu mulki, wanda su ne Musulmi ne kuma Hausawa ne. Ka ga Maguzawa harshen Hausa suke, amma tunda ba su karɓi Musulunci ba, ba za a sa su a cikin tsarin hukuma ba. Amma duk wanda ya karɓi Musulunci, ko waye shi, in yana wannan ƙasar a matsayin ɗan ƙasa yake, ba wai za a amfani da ƙabilarsa ba a ce kai ɗan ƙabila kaza ne. Maganar ɗan ƙabila kaza ba ta taso ba a wannan zamanin.
So malam, muka dawo tsakanin Fulani da Hausawa, tunda shi ne maudu'inmu. Shin me ya canja dangane da wannan alaƙar a yanzu? Saboda zancen har ga Allah, ɗan kwanakin nan abubuwa muna ta gani suna yawo musamman a social media. To me ya faru? Me ya kawo canjin wannan alaƙa kyakkyawa da ta daɗe, ta yi shekaru ɗaruruwa tun kafin jihadi har bayan jihadi, amma yanzu kuma abubuwa muna ganin su dai?
To in ana a taƙaice, abin da ya kawo wannan magana ce ta siyasa. Tunda za ka ji ko wanda yake cewa shi yana maganar Bahaushe, cewa a ce Bahaushe zalla ko wane ne zalla, ka gane? Dalilinsa cewa Fulani ne suke mulki. Saboda haka su ma Hausawa suna son su yi mulki. Saboda ka ga magana ce ta siyasa. Kuma wannan magana ta siyasa ba yanzu aka fare ta ba.
Tun da Bature ya shigo ƙasar nan yake da wannan ajanda na cewa ya za a yi a siyasance kuma ya samu nasara ga kan mutanen da suke wannan al'umma. Saboda al'umma ɗaya ce lokacin da Bature ya zo, Banasare, babu wani magana cewa kai Bahaushe ne ko Bafulatani ne, babu shi. Mutane ne suke al'ummar Musulmi wanda suke suna ƙarƙashin sarkin Musulmi ko ƙarƙashin sarakunansu. Amma Bature da ya zo, tun ma kafin ya zo ƙasar nan, abin da ya fara yi shine cewa ya za a yi samu mutane su karɓi addininsa. Idan ya bar mutane su kansu ya haɗu, to addininsa ba zai karɓu ba, sai ya rarraba kansu. Kuma wannan ba ni na faɗa ba. Kwanaki bayan na yi wannan maganar, sai wani ya ce wai ai na ce za a mai da Hausa Kirista. Ba ni na faɗa cewa za a mai da Hausa Kirista ba. Shi wanda ya maganar, Robinson da Miller, missionaries, suka ce ba za su samu nasara akan ƙasar Hausa ba idan ba su raba tsakanin Fulani da Hausa ba. Idan ba su sun ce kai wane kai Bahaushe ne, kai wane kai Bafulatani ne, shine za su samu nasara. To kaga Bature shi ya fara haddasa wannan. Kuma da ya zo ya yi ƙoƙarin ya yi wannan, da ya wannan ya ga bai ci nasara ba, ba ma wanda ya shiga addinin nasa. Saboda haka sai ya ce to yanzu hanyar da zai iya bi kawai shine ya koma ya samu ƙabilun da basu musulunta ba, su kuma ya amfani da su don ya mai da su Kirista, a samu rabo kai. Gaba ɗaya maganar ƙabilanci a Najeriya, cewa wani ɗan ƙabila kaza ne, wani ɗan ƙabila kaza ne, duk wani malami da ya san ethnocentrism da yake magana ethnicity a Najeriya a siyasa, ba wanda bai ce Turawa ne suka kawo shi ba. Kowa wannan an yi ittifaki. Saboda haka maganar nan yanzu ina kai ina zuwa. Kuma da aka zo bayan Bature ya zo ya yi wannan, da aka zo za a bada mulki, sai ya zama cewa ta ya za a yi bada mulki, ƙasa ta rabu, ya za a yi? Aka zo aka ce to shikenan, kowane ɓangare, tunda Northern Region an gina ta ne akan al'ummomi da ƙasashe kamar daular Sokoto, Borno da waye-waye, aka haɗe ta zama Northern Region, Eastern Region, Western Region. To da aka zo za a bada wannan siyasa, sai siyasa ta shigo. Saboda haka ya za a yi a raba kan mutanen arewa, wato mutanen da suke a wannan dauloli da su rayuwarsu ba akan kabilanci take ba, su wancan akan kabilanci suke, nan kuma ya za a shigo da shi? To kaga ba yadda za a shigo da shi idan baka ce ga wata kabila daban da wata kabila ba. Saboda haka maganar kabilanci, cewa ni ɗan kabila kaza ne, wannan abu ne wanda ya biyo baya, daga baya ya samu. Amma kafin Bature ya zo babu shi a ƙasar Hausa. Babu wani mutum da zai zo ya ce ni Bafulatani ne, saboda a matsayina na Bafulatani a yi min kaza, ko a matsayina na Bahaushe a yi min kaza. Amma saboda ana son a raba kan mutane, dole a kawo a siyasance. Duk wanda yake malami ko ɗalibin siyasa ya san wannan shine dalilin da ya haddasa. To su kuma su yi maganin wannan, suka kafa jam'iyyu. Jam'iyyu, duk jam'iyyun da suke arewa babu jam'iyyar ta fito da kabilanci. NPC abin da suke magana mutanen arewa, NEPU abin da suke magana talakawa. Amma a kudu kaga Egbe Omo Oduduwa aka yi. Can ma East, saboda matsalar da Zik yake fama da ita da sauransu, suna da Igbo Union, amma dai bai ta'asiranci ba saboda akwai kabilu. Amma da aka zo su ma kansu ba su samu haɗin kai ba sai da suka yi Biafra a matsayin haɗin kai na kabila. Kuma kamar yadda na faɗa a baya, shi kansa Awolowo da ya zo sai da ya kawo wannan maganar Oduduwa. To kuma da aka zo aka fara siyasar nan da NCNC da Action Group, duk sai da suka shigo arewa, ya za su kawo kabilanci? Kuma da suka shigo din ba su samu nasara ba a wannan jamhuriya ta farko, saboda Sardauna abin da yake yi, Sardauna ya fito da wani sabon abu, Arewa Identity, wanda yake duk zai haɗa kan mutane. Duk duniya fa da ka sani, ko ina ana samun bambanci, amma yanda kai maganin wannan bambancin shine. To yanzu abin da ya faru, tunda an shigo da irin wannan siyasar, sai ake ganin cewa su kuma mutanen arewa nan sun samu mulki, ya za a kassara su? Kuma wannan ba ni na faɗa ba, akwai manya-manyan malamai da 'yan siyasa na tarihi duk sun faɗa cewa abin da suka fito da shi cewa ajanda ce ta siyasa. Idan ba a raba kan mutanen arewa ba, an ce wane da wane ne, ba za a samu zaman lafiya ba. To inda abin yake wahala, ba za ka iya raba kan mutane ba wanda suke musulmi, saboda sun ɗauki musulunci shine babban abin da yake gabansu. To shine ake ta ƙoƙarin a fito da wasu abubuwa. Yanzu misali, muna maganar irin abubuwan da suke faruwa tsakanin Hausawa da sauransu da sauran ƙabilu. Duk fa inda ka je a arewa, harshen Hausa ne, sutura Hausawa ake sawa. A Sarautu wani Hausawa ne. To me zai sa, me zai fito da wani ya ce ni a matsayina na Bahaushe akwai wani abu da aka tauye ni? Kaga ba zai yi ba, sai dai a ce mulki.
Mutane suna cewa masarautu na Fulani ne, amma dai ana amfani da harshen Hausa. Me malam zai iya cewa?
Masarautu ba na Fulani ba ne. Masarautu na ƙasa ne. Ina fata ka gane. Dan yanzu mutum kai kana Bafulatani kawai ba za ka zo ka ce za ka zama sarki ba, whatever. Ba zai yi ba. Masarautu na ƙasa ne. Ai wannan abun ya wuce tunda aka zo aka kafa wannan daula, an kafa ta ne akan wani abu wanda yake na ilimi da wani abu wanda yake daban da cewa wai dan kabilanci. Misali, yanzu idan da Fulani zuwa suka ce shikenan, mun zo a matsayin mu na kabila za mu karɓi mulki, kana jin za su yi nasara? Ai ba dan wannan suka zo ba. Magana ce ake yi ta menene tsari, menene ideology. Abu ne na ideology. Shi sa yanzu suka fito da wannan. Yanzu misali, idan da Boko Haram sun ci nasara, ai za ka ga duk bare bare. Amma ba su zo sun ce suna yin wannan abun dan bare bare ba. Sun fito da wani ideology ne. Kamar yadda Malam Aminu Kano ya zo, da ya zo ya nemi ya samu 'yancin talakawa, shi ba Bafulatani ba ne? Idan da ya yi nasara, ai za ka ce Bafulatani ya yi nasara, amma talakawa yake. Saboda haka wannan ba wani abu ba ne, kawai mutane suka kirkire shi. Kuma abin da yasa suka kirkire shi shine wannan maganar na gaya maka cewa ya za a yi a samu bambancin kabila saboda a karɓi mulki. Kuma gashi ya faru a ƙasashen can na kudu. Yarbawa da gaba ɗaya kansu ba a haɗe yake ba. Faɗa sai da suka shekara 100 suna yaƙi da juna. Amma da Bature ya zo ya kawo ilimin boko, suka shiga suka yi mai Awolowo ya ce bari ya kafa Egbe Omo Oduduwa. Shikenan. Haka ma ƙasashen Igbo. To amma arewa ba za ka samu wannan ba. Saboda me yasa ba za ka samu wannan ba arewa? An shekara 100 ana tsarin mulki wanda yake ya haɗa kan kowa.
Yauwa, yanzu wannan point ɗin ya kawo mu wata tambaya, malam. Tunda an haɗe ɗin nan sama da ma shekara 100 kafin zuwan Bature, daga zuwan Bature kuma zuwa yanzu muna maganar shekara 120 da 'yan kai. A iya cewa akwai, za a iya samun wata al'umma da za a kira Hausa Fulani?
Yauwa.
Is it
Ka san shi sa zan mai da kai can tun farko. Mutane, kabila ko wani jinsi, wani zai iya baka suna. Ya ce maka ai kai kaza ne. Kai kuma ga dama ka ce kai ba haka ba ne. Ko ba haka ba? Babu inda za a ce an haɗa Hausa da Fulani a ce sunan kabila, sai dai a ce Hausa. Tunda ƙasar Hausa ce. Kuma Hausa shine culture ɗin da aka ɗauka. Kuma Hausa ba kabila ba ce. Hausa al'umma ce. Hausa is a nation. Ka gane?
Malam, ɗan yi bayani akan wannan gaɓar saboda mutane.
Eh, yau wato zan yi bayani akan wannan. Idan ka duba a tarihi, kamar yadda muka faɗa cewa al'umma tana tafiya tana ƙaruwa. To a cikin shekaru masu yawa ya zama cewa Hausa a matsayinta na ƙasa da hukumomi da state, mutane sun shigo wannan. To shigowar mutane ya zama cewa sun zama abu ɗaya. Kuma Hausan nan da kake gani shine harshe, shine al'ada. Abin da aka cire kawai al'adar Bahaushe maguzanci. Saboda haka duk wanda ya zo ya shiga, ya zo ƙasar Hausa, ya zama Bahaushe saboda ƙasa ce. To yanzu kai da kake da ƙasa, tun daga nan, tun daga Agadas, ka dangana da Abuja, ka dangana da ƙasar Ibira, duk ƙasar Hausa ce, har Ilori, ko ina gaba ɗaya Hausa ne. Idan ka tafi
Ilori duk da ba sa yin Hausa?
Yi, amma ai akwai Hausa a nan. Akwai Hausa. Ka gane? To, ka cire ma Ilori, ka je har Abuja. Da kafin zuwan da ai ba Abuja ba ƙasar Hausa ba ce, amma ta haɓaka. Da ƙasar Hausa kana maganar Zazzau ne, Katsina, Kano, Daura, Rano, ina ne, ba su ba ne? To amma yanzu duk abu ya haɓaka, an zama abu ɗaya saboda ƙasa ce.
Yanzu
Saboda wannan al'umma ce. Bari in baka misali. Akwai malamin mu, Allah ya ji kansa, Mahadi Adamu. Ka san ya yi rubutu na farko PhD ɗinsa, Hausa Factor in African History. In West African History, ko? To a wannan lokacin da ya fara rubutun nan, sai ya ba da fassara cewa wane ne Bahaushe. Sai ya ce wanda yake Bahaushe, wanda yake musulmi, kuma ya yarda da al'adun Hausa da sauransu, duk ya lissafa.
Ya kakkawo, ya ba da maganganu da yawa na tarihi. To amma da ya zo a 2010 da ya inaugural lecture ɗinsa
A ABU.
Sai ya ce Hausa yanzu ta fi ƙarfin wannan. Abin da yasa nake so na mai da mu baya kenan, cewa ana samun ci gaba. Yace Hausa ta haɗe gaba ɗaya kowa da kowa wanda yake a Northern Nigeria. Ya ba da misali ma, ya ce Sir Abubakar Tafawa Balewa, ya ce kun ga shi ba Bahaushe ba ne, Bajare ne, Jarawa ne asalinsu, amma ya ce ya zama Bahaushe saboda komai nasa na Bahaushe ne. To haka kowa ma yake a arewa wanda ya yadda, wanda bai yadda ba sai ya je abinsa, tunda akwai mutane da suke cewa su ba su yadda ba Hausawa ba ne. Ya ce haka Ahmadu Bello, duk ya lissafa shugabannin wanda suke na siyasa na arewa, ya ce duk Hausawa ne. Ya ce saboda me? Saboda Hausa ta gama komai, ta mamaye komai, kuma ta samu ci gaba. To kuma me yasa Hausa ta samu ci gaba? Saboda ya faɗa, na farko dai jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo da aka yi, na biyu harshen Hausa, na uku suturar Hausa, na huɗu yanda Hausa da sauran mutanen gaba ɗaya suke karɓar mutane. Saboda haka ya haɗe su, duk wannan abubuwa sun haɗe sun mai da Hausa al'umma. Saboda haka Hausa ba ƙabila ba ce.
Wato ci gaba ne ma.
Ta fi ƙarfin ta zama ƙabila. Sai dai yanzu misali idan da za a ce ma an rusa Najeriya ko kuma an kowa ya tafi inda zai tafi, za a yi Republic of Hausa kamar yadda aka yi irin Czech Republic da sauransu. Saboda haka ba za ka ɗauki Hausa yanzu ka haɗa ta da Katab misali, ko da Kagoro, ko da Jukun. Duk Hausa ta fi ƙarfin wannan. Amma idan ka ce ka yi Hausa ka mai da ita ƙabila, wani ɗan ƙaramin abu, to shikenan ka buɗe ƙofar da za ka ruguza kanka. Kuma abin da 'yan siyasa suke so kenan, shi yasa suka ɓullo da wa'annan abubuwan ake ta kawo su. Kuma yanzu tun da zamani ya zo, mutum ma bai san tarihi ba ko bai san abin da yake ba, zai iya magana ya fito da abubuwa ya kakkawo su a dalilin sababbin
Wato idan na fahimci malam, wato idan aka ce Hausa ba ƙabila ba ne, ba wai ana faɗa ne amma a mahanga ko kuma a matsayin ƙasƙanci ba, wato ana nuna saboda burinƙasar da al'ummar ta yi ne ya sa ta fi ƙarfin a takure ta a matsayin wasu 'yan mutane ƙalilan. In na fahimci abin da malam yake ƙoƙarin faɗa kenan da wannan bayanin, haka ne?
Ai ka fi ni fasaha da balaga. Abin da nake nufi kenan. Cewa Hausa ta fi ƙarfin a ce mata ƙabila, ta fi ƙarfin a ce mata ethnic group. Hausa ta haɗa kowa da kowa. Shi yasa zaka ji ma ana cewa sarkin Hausa ko mai Hausa, abin da ake kiran sarkin musulmi kenan. Saboda gaba ɗaya ƙasar Hausa ce, ba ƙabila ba ce.
Akwai misali a wata ƙabila da ta irin wannan haɓakar ta zama al'umma, za mu iya inda hali?
Ga su nan, ga Fasha, Farisawa, Larabawa sun je sun shiga cikin sun zama abin da suka zama, Turkawa sun je sun shiga cikin sun zama abin da suka zama, Fasha ta Iran, Kurdawa sun shiga cikin sun zama abin da suka zama. Duk wata al'umma da take babba, ga Turawan Ingila, ita ma haka ce. Amma yanzu ka zo ka ce Hausa daidai take da Turawan Ingila, daidai take da Indiya kanta, daidai take da Fasha, ba daidai take da Jukun ko da Katab ko da Adab ko da Bachama, duk wannan ƙananan ƙabilu, wasu ma ba su kai local government ɗaya ba. Ka gane? Saboda ita al'umma ce kamar Larabawa, ƙasashen Larabawa duk ba gashi nan ba.
To kuma su Fulani fa, muna magana ne
wai ka ce Hausa ƙabila ce, ai ka ƙasƙantar da ita.
To su kuma Fulani fa?
Su Fulani ai suna cikin wannan, suna cikin ƙasar Hausa.
Su ƙabila ne ko al'umma?
Kamar yadda Jukunawa suke. Misali, idan mutum ya yarda shi Bafulatani ne, zai ci gaba da matsayinsa na Bafulatani, amma a matsayin yana ƙasar Hausa ya zama Bahaushe, tunda zai amfani da harshen Hausa. Wannan abin da yanzu mutum yana Amerika, idan ka je Amerika kana da harshen ka daban, ba kai ba mutumin Amerika ba ne? Kai mutumin Amerika ne, amma kana da harshen ka. Idan mutum ya riƙe harshen sa na Bafulatani, shikenan yana da matsayin sa na Bafulatani. Wanda yake a ƙasar Hausa shi Bahaushe ne. Kamar yadda mutumin da yake a Ingila in ya ga dama ya ce shi Pakistani ne ko menene, amma kuma duk abun Ingila da ake yi daidai shi ma zai shiga ciki, kuma za a zaɓe shi.
Kamar muka je gabashin arewacin Najeriya, North East kenan, irin ƙasashen Borno ko Yobe, Yanzu Hausa ake yi a garuruwan nan sosai sama da kusan yarukan da suke na asalin wannan yanki, indigenous languages kenan. Ya za mu ga wannan al'ummar wannan wajajen? Hausawa ne?
Su kansu Bare-bari za su ce su Bare-bari ne, amma kuma Hausa ta gama da su tunda suna amfani da harshen Hausa. Ka gane?
So, abin da yawa saboda lokaci ga kuma tambayoyi, Malam Dakta, na ko haka.
Na'am, akramakallahu. Wato wannan bayani da kai yanzu, musamman na alaƙar Hausawa da Fulani. Dukkanmu za mu yarda cewa wato alaƙar ta ɗan yi, wato an samu abubuwa sun faffaru da yawa wadda yanzu shi yake jawo waɗannan maganganu suna ta tasowa, kamar wasu mutane saboda wasu abubuwa da wasu mutane ƙalilan daga cikin Fulani suke yi na abin da bai dace ba, ya sa wasu Hausawan suke cewa ya kamata a ware tsakanin Bahaushe da Bafulatani, saboda su a tasu fassarar shine duk wani Bafulatani kawai shi ma ɗan ta'adda ne saboda ta'addanci da wasu ƙalilan na Fulani suke yi. To wannan ya jawo rashin jituwa musamman a tsakanin wasu Hausawan da wasu Fulanin, duk da dai za a iya cewa ƙalilan ne daga cikin in ka duba girman al'ummar. To amma malam, abin da nake so mu duba shine wato mu duba alheri da haɗin kan ko amfani da haɗin kan al'ummar Hausawa da Fulani zai jawo a arewacin Najeriya da kuma illar rashin wannan haɗin kai.
Yawwa, abin da zan ce kenan, amfanin da kuma illar.
Na'am.
To, ai kamar yadda ka faɗa, dokta, da nake nanatawa cewa ka fi ni fasaha, wannan abin da yake faruwa ai abu ne. Yanzu misali akwai ƙabilar da kowa ya santa a Najeriya, su suke kawo ƙwaya, amma ba zan faɗe su ba. Amma za mu zo mu ce duk wannan 'yan ƙabilar su ne suka kawo mana ƙwaya? Da su kaɗai suke armed robbery, za mu ce su ne suka kawo shi? Kaga idan muka faɗa haka mun shigo da siyasa. Kuma mutum ɗan siyasa babba mai ilimi ya fito ya ce ni burina na ga yau an raba tsakanin Bahaushe da Bafulatani saboda in samu mulki. An yi shi wannan a ƙasar nan. Chief Bola Ige ya ce Fulani su ne Tutsi. Kuma duk inda ka je ka ji an fara ethnic profiling, to rigima ake son a kawo don a kashe mutane, don wani ya karɓi mulki daga hannun wani. To tun da aka mai da abun siyasa, to kaga dole ba za a zauna lafiya ba. Amma yanzu duk wanda yake ina cikin ƙasashen Hausa, yana Kano ko yana Katsina ko yana Sokoto ko yana ina ne, ta ya za a yi in ka fita cikin gari ka gane ma waye Bafulatani ko waye Bahaushe? Ba za ka gane ba, saboda mutane sun zama abu ɗaya. Kuma abin da ake sa a kawo musu fitina ce. An kawo wasu abubuwa da suka faru, mutane an hana su abubuwansu na rayuwa da maganar tattalin arziki da lalacewar hukuma, duk ya haifar da abubuwa a cikin ƙasa wanda yake wannan ba za ka ta'allaka shi da wata ƙabila ba. Duk mutum wanda yake mulki a ƙasar nan ba yana yin mulki ne don ƙabilarsa ba, yana yin mulki ne don kansa ko don wani ra'ayinsa. To amma saboda siyasa sai a shigo sai a ce dan ya zo zai mulki yana ba mutanensa. Yanzu dan shugaban ƙasa ya zama daga ƙasar ku zai warware maka wani abu? Ko dan shugaban ƙasa ya zama daga ƙasar Yarbawa ya biya musu buƙatar su? Ba zai biya musu buƙatar su ba. It's interest. To abin da mutane ba su gane ba kenan. Kuma wannan abun duk inda ka je ka samu mutane suna da bambanci, to sai an kawo shi saboda a yi amfani da wannan damar a samu mulki. Wannan shine kar ka daɗa kar ka rage. Kuma shine aka yi amfani da shi a social media don a sa mutanen nan su yi wani abu, a ce Fulani sun kashe su. Wannan bandits ɗin ina ruwansu ma da kai ko Fulatani ne ko Bahaushe? In suka zo ba ta kanka za su bi ba. Duk wanda suke kidnapping ina ruwansu? It's a crime. Abu ne wanda yake na ta'addanci, mutane suna yi. Kuma ba wai zai ta'allaka da wata kabila ba, zai iya samun kowa. Amma su matsalar da aka samu, saboda su wannan makiyaya ne, kuma da suke makiyaya aka cuce su, aka sace musu shanunsu, yan uwansu da wasu mutanen a matsayin macuta. To saboda haka da aka yi amfani da wannan kuma aka shigar da su wannan masifar, suka zo kuma suke kashe mutane da su da yan uwansu. Kuma wannan abin da suke ba daidai ba ne. Ba wani mutum da zai ce wannan abin daidai ne, kuma kamata a yi maganin su.
Amma idan ka ta'allaka su da wata kabila, ka yi shi ne don wani buri. Ba suna yin wannan yaƙin na bandits don Fulani ba ne, suna yi ne don su samu abin duniya su kashe mutane. To saboda haka akan me wannan zai zama cewa laifin Bafulatani ne wanda bai san abin da yake faruwa ba? Kaga ba daidai ba ne. To amma idan siyasa ce, ana son a raba kan mutane don a cimma wani buri, kamar yadda aka yi a wasu ƙasashe da yawa da suke da irin wannan, ƙasashen Afirka. Kaga an yi shi a Rwanda, yanzu ana yin sa a Congo, an yi a Sudan. To saboda haka ba wani abu ne mai wasu mutum yana da zurfin tunani zai cewa wasu ne suke manipulating. Kuma haka ne, saboda wannan abubuwan da suke na bambanci da za su iya kawowa su yi amfani da shi. Tunda Fulani su kiwo suke yi, Fulanin daji. Amma yanzu wasu mu daga cikin mu, iyayenmu da kakanninmu, yaushe rabon su ma da sanin wata saniya? Babu.
Malam, kwanakin baya ne an samu, kamar kwanan nan zan ce, na ga wani yaron irin 'yan bandits ɗin nan, gaskiya yana ƙarara yana ambatar su Hausawa za su kashe this and that. So ban san me malam zai ce game da irin wannan.
To yanzu Dr. Musin, wannan ma sai na faɗi abu. Wannan ai sai A wai misali, ai duk mai hankali ya san cewa wannan ta yiwuwa wanne ma ya sa shi ya ba shi kuɗi.
Saboda masu sauraro.
Misali. Tunda wani Bafulatani ne mai hankali ko wani mutum ne mai hankali zai zo ya ce ni zan kashe 'yan kabila kaza? Kawai sai amfani da wannan a siyasantar da shi, a ce duk 'yan wannan kabilar suna da laifi. Ko kuma duka duk ba ai ba zai yiwuwa.
Haka ne gaskiya. To Allah
Wani abu ne wanda yake duk mai hankali ya sani.
So ka faɗi illar da kuma mahimmancin kusan a tare za a iya cewa. To bara mu je tafi saboda lokaci yana ta hararen mu kuma ba mu soma da wuri ba. To me za a iya yi wajen gyara wannan alaƙar da take ta ƙoƙarin lalacewa tsakanin Hausawa?
Ai wannan alaƙa da ake faɗanta, ka gane, yawanci a magana ce ta social media. To kuma social media ba za ka hana mutane ba, za su yi ta yin wannan abun su. Amma ni na tabbatar maka babu wani mutum mai hankali da zai shiga cikin al'umma ya ce yau ni na zo raba kan Bahaushe da Bafulatani. Wannan mutum ba inda za shi wallahi. Saboda wannan abun wani ma gida ɗaya ma sai to gida za ka ce ka kashe mutane a gidansu. Wannan magana ce ta social media da 'yan boko. 'Yan boko suna zubuta abun, suna cewa akwai Hausa ethnicity don su burge, kuma rabin karatu suke yi. Abin da yasa na ce rabin karatu, idan ka ce akwai tribe, akwai ethnic group, akwai nation. To Hausa ta ci gaba ta zama nation. Ta ya za a yi ka dawo da ita matsayin ethnic group ko matsayin tribe saboda kana da wata bukataka? Ai ba zai yiwu ba. Tunda mutane sun rayu akan wannan. Kamar yanzu ka tafi Ingila ne ka ce za ka dawo da Britons tunda su ne 'yan asalin wannan ƙasar. Ta ya za a kai wannan nasara? Ai ba zai yiwu ba. Amma za ka iya faɗa a kafafen sadarwa, za ka iya rubutu kamar yadda ake da skinheads idan ka je Turai da sauransu a Germany, da mutanen da suke kawo irin wannan, saboda su ma abin da ya dame su suna ganin baƙi sun zo za su kwashe musu kuɗi. Amma ka zo ka ce wai za ka mai da mutane da. Na taɓa faɗa cewa su Turawan Ingila asalin su Germans ne. Sai wani ya ce wai ina nufin wai sarakunan Turai sun zama English. To asalin Anglo-Saxons Germans ne suka zo Ingila. To idan kana so yanzu zaka kore su, ka ce shikenan Britons da Celts su ne za su zo zauna a Ingila. Abinda fa suke neman su faɗa kenan a social media. Kaga rabin karatu ne da su. Rabin karatu, abin da nake nufi, saboda rayuwar ta haɗe. Amma idan ka je social media ka faɗa ka rubuta, za ka ɗauka kana da mutane saboda wanda suke wannan karatun a nan suke. Amma ka shiga gari, mutane suna sallah ɗaya, babu wani Bahaushe yau da zai taɓa cewa shi ya fi son Bamaguje da baya sallah akan Musulmi Bafulatani ko Banufe ko Bayarabe ko ma Ibo. Ba za ka taɓa samun wannan ba. Saboda gaba ɗaya ɗabi'ar ƙasar Hausa ta zama ɗabi'ar Musulunci. Kuma ba wanda zai iya juya wannan abun. Sai dai ya kawo fitina. Fitina kuma za a iya yin ta, ba wanda ba zai iya kawo fitina ba. Amma a matsayin wani abu na cewa wai ya zama movement, ai wannan ma tatsuniya ce. Ba zai yiwu ba.
Wani matakai?
Rayuwar mutanen ta haɗe. Kuma gashi a tabbace a Musulunci ba yadda za a yi a zo a ce mutum yana musulmi Ya ɗauki wanda ba musulmi ba ya ce shi ne ɗan uwansa. Wannan za ka iya yi a wasu addinan da wasu ƙabilun, amma dai a nan wanda yake musulunci ya zama musu jini da tsoka, bayan da za a yi mutum yana musulmi ya je ya ɗauki wani suna da harshe ɗaya da wani wanda baya sallah ya ce shi ɗan uwansa ne, ba zai yiwu ba.
Malam, kana magana at personal levels ko individual levels, amma kana ganin akwai abin da hukumomi za su iya yi na jiha ko na tarayya ko local ko dai wani think tank ko dai wani abu dai da za a iya yi don ganin alaƙar nan ta gyaru, ko kawai?
A'a, ai wannan abin da kake faɗa, Musin, Dr. Musin, sorry.
A ba kuma mai malam.
A wani abu ne wanda yake, ka gane, a zubuta da ake yi tana cikin social media.
Eh to, ko a social
Amma gwamnati, ina zuwa, zan zo nan. Gwamnati da sauran mutane masu hankali su kuma sai su faɗi abin da ya dace. A wayar da kan mutane cewa wannan fa ajanda ce. Ajanda ce ake son a kawo musu, yadda aka rusa Sudan su ma a zo a rusa su. Shine kawai. Idan mutane suka fahimci wannan cewa ba wai wani ake son a samu wa 'yanci ba. Ai 'yanci ba bai shafi kabila ba. Idan kana magana 'yanci, magana ne it's economic class. Ka gane? Idan wannan kake yi kuma kowa ya shafi shi, akwai talaka Bahaushe, akwai talaka Bafulatani, akwai wanda ba shi da komai Bahaushe, akwai wanda ba shi da komai Inyamuri, akwai wanda ba shi da komai Bayarabe. To saboda haka wannan shine interest. Amma kawai mujarradin kai dan kana wata kabila a zo a ɗora maka wannan, to ai so ake a halaka ka. Kuma ba nan aka fara ba. Duk ƙasashen da aka halaka, wannan ne abin da ya biyo baya. Kuma wannan shine sun faɗa shine ajandar su. To abin da hukuma za ta yi shine a wayar da kan mutane, a gaya musu cewa wannan abun ba daidai ba ne. Kuma duk wani abu da yake hukuma ya kamata ta yi shi na adalci ta yi. Duk wani abu da ake yanzu, misali kamar mu a ƙasar Kano ko a ƙasar Sokoto ko a Katsina, ai an tashi ba wani wanda zai ce za a yi, ba wani wuri da za ka je ce wannan na Hausawa ne, bari ne musu wani abu kaza, ko kuma wannan na Fulani ne, bari ne musu wani abu kaza a matsayin su na Fulani, babu shi. Duk inda ka je mutanen ɗaya ne. Amma idan ka tafi Adamawa, wataƙila za ka samu local government ɗaya da suke Bachama ne. Idan ba a yi musu ba wannan local government, za su ce mu Bachama an cuce mu. Amma yanzu mu a Kano muna da wannan? Ba mu da wannan. To saboda haka ga gwamnati ta irin ƙasashen mu su za su wayewa da mutane kai cewa wannan abin da ake son a kawo muku, a ce akwai wata kabila, ko kabila Fulani ko kabila Hausa, to wani abu ne wanda yake fitina ne, kuma kar ku yarda da shi, kuma ajanda ce ta wasu mutane. To wannan shine a hukumance abin da za a yi. Sannan ku kuma matsayin ku na masana, kuma aikin ku ne ku wayar da kan mutane cewa wannan abin da ake yi na kawo kabilanci ba shi da wani tushe, ba shi da tushe a ilmance, ba shi da tushe a siyasance, sai dai don biyan buƙata. Saboda haka tunda yanzu idan kana son ka ce wane ne Bafulatani zalla ko wane ne Bahaushe zalla, sai ka yi genetics, sai ka je ka yi mutane DNA. Kuma ina yake, ta ina yanzu zaka zo ka ce ba zan bawa wani mutum ya zo ba za a bashi matsayi ba sai dan yana wata kabila a ƙasar Hausa? Ka yi wannan. A ƙasar Hausa ba akwai jihohin da suke muhimmai da an taɓa yin ma wanda ba Bahaushe ba Bafulatani ba ya gwamna, jihohi guda biyu. To ta ya za a kawo? Saboda 'yan ƙasa ne, sun zama 'yan ƙasa. To yanzu ai ka zo ka ce yanzu dole sai ka raba su, ka ce wannan Bafulatani ne, wannan Bahaushe ne, wannan Bajukune ne, wannan Ibra ne, wannan Kwata ne, wannan Kaje ne. Ya za ka yi wannan? Kaga ba zai yiwu ba mu dai a nan. Amma a wasu wuraren in kai wannan, tunda shi kansa constitution ɗin Najeriya ai abin da ya yarda da shi ƙasa, local government, jiha, Najeriya, ba inda ya ce a maganar ƙabila. Saboda me? Saboda yana son a kafa Najeriya. Ita kuma Najeriya abin da take da shi citizen, citizen kuma ba ruwansa da ƙabilarka. To duk haka ya kamata ya zama ko da ina. Kuma abin da ya sa aka yi jihohi saboda a samu wannan inclusion. Yanzu misali da suke cewa za a zo a yi conference ko za a yi na ethnic nationalities, shikenan yanzu gaba ɗaya North West sai a ce Hausa ce misali, sai kuma a je a gutsutsura wasu mutane, sai kuma a zo a yi senate a ce yanzu mu gaba ɗaya North West mutum uku za mu bayar. To ka kawanci abun. To amma da ya zama territorial, an yi jihohi, kowace jiha abin da ake amfani da shi shine wannan jihar, ba kabilar ba. To idan kana so ka zauna lafiya, kana da al'umma daban-daban, sai kai magana citizenship. Amma daga ranar da kace Kabila kaza zan bi, ko waye zan bi. Ba inda ake wannan a duniya. Duk duniya modern state an gina ta ne akan citizenship. Daga ranar da ka fito da kabila, ka nemi ka rusa wannan modern state din. To abinda campaign da suke a social media sun faɗa ma cewa su ƙwace mulki daga hannun wanda suke cewa su Fulani ne. To kaga ai political agenda, ba shi da wani abu. Kuma kowa ya sani, tunda sun faɗa cewa wa'annan wanda suke sarakuna mu tuɓe su. To za ka iya tuɓe sarakuna ta hanyar siyasa, ta hanyar bin ƙa'idoji da dokoki na ƙasa misali. Kaga wani abu ne daban. Amma ka zo ka ce mu a matsayin mu na Hausawa, kabilar mu, za mu je mu cire sarakuna, kaga ya zama wani abu daban. To duk inda ka ce a duniya an kana neman fitina, to ka ce a raba kai bisa ga kabila, citizenship ba.
Sai tambayoyi ko kafin saƙon malam na ƙarshe. Da ta Identifying questions.
Eh, shine.
Akwai dai na Safiya Ya'u Abdullahi ne ko sunan baya nunawa sosai. Bari in karanto saboda lokaci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka muku da alkhairi. Ga tambayoyi na kamar haka. Na ɗaya, shi kafin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, ok, shin kafin jihadin Usman Dan Fodiyo, Hausa da Fulani da suka haɗu domin ɗabbaka ilimin addini, a wane wuri suka yi wannan haɗuwa? Na ɗaya ke, ok, to, malam ko dai amsa kafin je ta biyu da ta uku.
Na'am. To ai sun haɗu a ƙasashensu ko garuruwansu. Misali a Gobir, tunda Shehu yana Gobir, a nan ya hijira ya jihadi. A Katsina suna nan, a Bauchi, a Gombe, a Adamawa, duk inda ɗaliban Shehu suke da mutanen da suka yarda a tajdidi sun haɗu a wa'annan wurare. Kuma ba kabila ɗaya ba ne, da Fulani da Hausawa da Bare-bari da Buzaye, duk suna cikin jama'a Shehu Ɗan Fodiyo.
Tambaya ta biyu, me ya jawo wa Fulani koma baya a fannin addini? Misali kamar yadda muke gani a yanzu, bayan a wancan lokacin kuma suna cikin waɗanda suka ɗabbaka ilimin addini.
To, ai ba Fulani ne kaɗai ba, sauran ma ƙabilu suna da wannan matsalar, amma dai tunda an yi magana na Fulani, ka san su Fulanin nan akwai wanda suke su rayuwarsu sun mai da ita kiwo. To yawancin marasa ilimi za ka same su a cikin Fulani masu kiwo. Amma Fulanin da suke cikin gari da su da Hausawa duk ɗaya ne. Kuma ilimi ya samu ko ya ragu, kamar yadda za ka ɗauka cewa a cikin Hausawa akwai mutanen da ba su da ilimi, ko a cikin Fulani akwai mutanen da ba su da ilimi, ko a cikin Bare-bari, ko a cikin Nufa mutanen ƙasa ne wanda yake ba su da ilimi, kuma ba su mai da shi wani muhimmanci ba. Kuma wannan abu ne wanda yake a arewacin Najeriya, saboda magana ce ta state ɗin arewacin Najeriya, wato gwamnatoci ba su ba ilimi muhimmanci ba. So za ka samu cewa ko duk ikirarin da mutum yake na kabila zai iya afkuwa, zai iya faɗuwa, zai iya faɗawa cikin wa'annan jinsi na mutane na rashin ilimi ko na koma baya, kamar abin da ya same mu, ko ba mu kaɗai ba ne, da akwai sauran al'ummomi da yawa da suke fama da irin wannan. Wannan abu ne wanda yake zaɓin wanda suke mulki.
To ka amsa wasu daga cikin tambayoyin nata, amma daga tambayar ta ƙarshe ta ce wai malam ya ja hankalin mutane game da karanta abubuwa da suka shafi tarihi.
To, ai ba za ka ce ne ga mutane ga lallai abin da za su karanta ba.
Amma dai jan hankali ta ce.
A ƙayyaje musu abin da za a yi na jan hankali shine duk abin da za ka ɗauke shi, ka ɗauke shi daga tushe. Mu dai kaga asali tarihi ma a musulunci ai sai yana da isnadi ingantacciya shine za ka iya tabbatar da abu. Saboda haka in za ka ɗauki tarihinka, ka ɗauke shi a wurin mutane masu gaskiya, ba a wurin mutane da suke da wata manufa ta daban da suke son su haddasa fitina. Ka gane? Su haddasa cewa dole sai an yi ƙabilanci. Wanda yake ƙabilanci duk wani abu ne wanda yake ya faru a rayuwar ɗan adam a wani lokaci saboda wata buƙata. To kaga shi ma kuma duk ana ɗora shi ne akan tarihi. Duk yawancin mutane da kake gani za su ɗauko wani abu ne a cikin tarihinsu kuma ba ittifaqi a kai. Daban-daban ne. Amma almuhim duk abin da za ka samu, ka same shi daga mutane da suke fiƙa, wanda suke sanannu, masu gaskiya da masu amana da ba za su karya ba.
Kaga shine in tarihi ma zaka ɗauka daga nan. Amma ka zama cewa ka samu abu daga wurin mutane wanda suke burinsu su haddasa fitina a cikin al'umma, ai dama abin da zaka samu gurɓatacce ne, ba na gaske zaka samu ba.
Akwai Injiniya Abu Huraira ya ce, wai mu Hausawa ne, wanda zai kashe Hausawa ɗan ta'adda ne, wanda zai kashe Fulani ɗan ta'adda ne. Ko za a ce wannan ra'ayin comment ne ba question ba, haka da ya ce Fulani ne.
Wani ma da ya ce ya ba da shawara, ya ce matakin farko, wato Kabiru Umar ko Ahmad ne, sunan bai fita gaba ɗaya ba, ya ce matakin farko da ya kamata a ɗauka wurin daƙile masu son kawo fitina a arewa, musamman tsakanin Hausawa da Fulani, shine magance matsalar tsaro, sannan kuma a yi ƙoƙarin samar da shugabanci na gari. Rashin shugabanci na gari duk shi ya jefa mu matsalar da muke ciki a yau. Maganar malam gaskiya ce cewa musulmi ko ɗan wane ƙabila ne na iya mulka. Misali shine Zamfara, Lawal Dare Banufe ne, to Kebbi kuma Bazabarme ne, Zarma. To ga wani sabon ilimi yau na samu. Na.
To kaga duk magana ce ta matsayi, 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 ya za a yi wanda yake mulki a kore shi daga mulki, ko kuma wanda ba shi da, wanda yake zaton cewa shi ina son ya samu mulki sai ya amfani da ƙabilanci don ya samu, ko ma wani iri ne. To kaga shi yasa gashi za ka gani ko irin malamai manyan masana daga kudu suna magana cewa ai dole a raba kan Hausawa da Fulani. Saboda me? Saboda Hausawa ba sa mulki, Fulani ne suke mulki. Kaga magana ta shigo na cewa abin da ake son a ɗora mutane a kai kenan. Wanda yake mulkin nan ba inda aka zo aka ce idan za ka yi mulki sai ka zama ɗan wata ƙabila, mulki na siyasa da ake zaɓe. To amma ba yanda za a ka raba kan mutane idan baka kawo musu wannan ba. Shi yasa za a ce gwamnan Zamfara Banufe ne, ko gwamnan Neja Banufe ne, gwamnan Kano Bafulatani ne, ko waye. Amma lokacin da zai tsaya takarar gwamna ya ce ku zaɓe ni dan ni Banufe ne ko dan ni Bafulatani ne? Ba zai iya yin wannan ba. To amma in ya zama cewa magana ake yi ta social media da siyasa, tunda a nan social media za ka iya rubuta duk abin da ka dama ka zagi mutane. Ba wanda
Malam, kafin mu zo saƙonka na ƙarshe, akwai wani wanda ya tambaya, Abu Ubaida, ya ce wai me sunan Bafulatani wadda ba musulmi ba? Saboda ina jin a bayanin malam a baya yayi bayanin cewa musulmi, Bahaushe da ba musulmi ba Bamaguje ne ko? To me sunan Bafulatani kuma wadda ba musulmi ba?
To, tunda su a Fulatanci suna da dialect daban-daban. Yanzu mu a nan Kano, idan kana yawanci in aka ce maka Bararo, to ba musulmi ba ne. Ka gane? To amma a wasu wuraren suna da sunayen da suke kiransu wanda ke ni ban sani ba. Amma dai mu a nan in aka ce maka Bararo, wanda zai huda kunnensa ya sa yari, ba za a ga namiji, to za a ce maka wannan ba musulmi ba ne, kuma yana surkulle. To sai mu gaba ɗaya ce musu Bararo muke ce musu. To amma in ka je wani wurin za ka ji sun gaya musu, wani wurin ma haɓe suke ce musu. Bafulatani da yake ba musulmi ba haɓe suke ce mara. To kaga ai abu ne wanda yake yana da wuri daban. Amma mu a nan Bahaushen da ba musulmi ba abin da muke ce masa Bamaguje. Abin da muke ce wa Bafulatani da ba musulmi ba Bararo.
Akwai comment.
Ba yadda za a yi Bafulatani da yake musulmi ya ɗauki Bararo fiye da Bahaushen da yake a musulmi. Saboda addinin su ya haɗa su.
Akwai comment na Muhammad Suleiman Abdullahi, Dr. Muhammad Suleiman Abdullahi ya ce, Malam, gaskiya dole manya irin ku da mahukunta su fito fili su yi magana akan lamarin nan. Lallai kai kam kana iya ƙoƙarinka. Ina ganin bai kamata wasu malaman su dinga tsoro wajen bayyana gaskiya ba, ko kuma su dinga wani kwane-kwane. Ni ina ganin da malam zai samu lokaci sai ya dawo mako mai zuwa, domin kamar ba a ma fara bayani ba. Kuma gaskiya bayanin malam yana gamsarwa. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Wannan sai an sake zama kenan. To wannan za mu iya cewa bayani ya addu'a. Ina ga dokta sai mu ba malam dama ya yi bayanin rufewa saboda lokaci.
To ni ma na ga wani ya ce a taron Arewa House ka ce Hausa ba kabila ba ce. Yau kuma ga shi kana magana akan Hausawa da Fulani. Ai a taron Arewa House abin da na ce, Hausa is a nation. Hausa al'umma ce.
Kuma ta ƙunshi mutane daban-daban. Kuma a nan ma abin da na sake maimaitawa kenan. Hausa, idan ka ce Hausa ƙabila ce, ka tauye ta. Hausa al'umma ce. Hausa is a nation. Wannan shine abin da za mu ɗauka. Shine abu mai mahimmanci da zai mana maganin wannan mutanen da suka gurɓata ilimi. Suna son su ce dole dole yau a raba mutane su zama akan ƙabila.
Malam.
Ƙasar Hausa nan ba zai yiwu ba.
Ina so Kafin magana ta ƙarshe, malam.
Magana ta ƙarshe.
Da Allah, malam, kafin magana ka ta ƙarshe, ina so, malam, shin kamar yanzu mu uku ɗin nan, alal misali, da muke kan screen, za a iya cewa Dr. Idris Yana Bahaushe ne, kai kuma a ce Bafulatani ne, ni kuma a ce Hausa Fulani ne? Saboda duk yawanci ana yawan kawo wannan issue.
Magana akan abubuwa uku ne.
Yawwa, tunda yau ga mu, is it possible, yawwa, a raba wannan?
Ba a cikin irin wannan mutanen akwai wanda ya ce shi asalinsa Bafulatani ne, amma ya zaɓi ya zama Bahaushe? Baka ji wanda ya faɗi wannan ba? Ai issue ne na identity, zaɓi ne. Ko? In ka ga dama za ka ce kai Bafulatani ne, in ka ga dama za ka ce kai Bahaushe.
So
Tunda kamar yadda na faɗa, identity shi yana canjawa zuwa wani lokaci.
Amma hyphenated identity nan fa da ake haɗawa, kamar yadda muke da African American, kamar mu nan a Germany akwai misali kamar Black
Tunda akwai African American, me zai hana a samu Hausa Fulani? Me zai hana, tunda akwai Anglo Saxon, a samu Hausa Fulani? Abu ne wanda wasu za su yarda da shi, wasu ba za su yarda da shi ba. Mu a matsayinmu na ɗalibai, abin da muka sani, ba za ka iya hana mutane ra'ayinsu ko kuma ka ɗauki wata fahimtar ka, fahimta ce, ka ce lallai sai akan da za a ɗauka. Dan na ce ni Bafulatani ne, ko kuma duk wanda yake siffa irin ta ya zama Bafulatani, ko kuma na ce ni yanzu Bahaushe ne ni saboda ina ƙasar Hausa, me ya laifin wannan? Menene dole sai ka ce wane, sai ka yi defining ɗin wani, sai ka yi defining ɗin wani? Ai wannan duk magana ce ta mutane wanda suke suna da ƙarancin fahimta. Yanda ake da gashi ka faɗa African American, yanda ake Anglo-Saxon, haka za a iya samun Hausa Fulani, haka za a iya samun kowace kabila ma. Yanzu na ji Professor Toyin Falola yana cewa akwai Yoruba Fulani. To me bambanci wani?
Ni ma akwai abokina har muka gama jami'a da shi. Ko zo ka ci tuwo da Fulatani bai sani ba, amma wai shi Bafulatani ne ko Bayarabe ne.
To, kaga abu ne wanda yake mutum zai, yanzu kai Malam Dr. Muhsin, Professor, idan ka ga dama zaka ce kai you are a German, tunda ka je Germany an baka citizenship. To what is wrong with that? Ko? Tunda ai matsalar da muke fama da ita, abin da muka fassara, ta'arifin da muka yi. Shi yasa tun farko ne ƙoƙari ne ta'arifi. Idan kai ta'arifi kana magana ko kana conversation, to zai sauke maka. Me kake nufi da Bahaushe? Me kake nufi da kabila? Me kake nufi da al'umma? To ka gani? To ni kuma na yi ta'arifi na, na ce ni abin da na ɗauka Hausa al'umma ce. Saboda kowa zai iya shiga, tunda tana da ƙasarta, tana da mutanenta, tana da al'adunta, tana da ɗabi'unta. Amma idan na ƙasƙanta Hausa, na ce Hausa ta zama ƙabila, ta zama kamar irin ƙananan ƙabilun Arewa, ta zama Tibi misali ko Idoma. Kaga na ƙasƙanta Hausa. Amma na zo na ce Hausa al'umma ce, me zai hana kowa shiga Hausa? Duk wani wanda yake ƙasar Hausa ya zama Bahaushe. Kamar yadda Professor Mahdi Adamu ya faɗa, ya ce Tafawa Balewa Bahaushe ne, duk da yake asalinsa Jarawa ne. Amma ya zama Bahaushe saboda duk wani abu da yake yi na Hausawa ne. Sai ka zo ka ce shi ba Bahaushe ba ne? Kaga ka fito da wani abu daban. A ƙarewa ma an zo an yi gasa ta Hausa, ta rubutun Hausa, ya fito a cikin mutane. To sai a zo a ce kawai a nuna masa bambanci. To amma mutanen da suke son su kawo fitina su ne za su ce dole dole ga irin wanda ya kamata ya zama Bahaushe, ko dole dole ga irin wanda ya kamata ya zama Fulatani. So kaga wannan ba ruwan dan mutum ya ce kai abin da ka faɗa ba daidai ba ne, ko daidai ne, ko kai kaza ne, ko ba kaza ba ne, wannan ba shi da wani muhimmanci a magana ta doron bayani na ilimi.
To Allah ya saka da alkhairi. Saƙon na ƙarshe ban sani ko ka faɗa, dan za ka faɗa na.
Na faɗi saƙona na ƙarshe. Saƙona na ƙarshe shine cewa duk wannan rigingimu da ake yi ina da alaƙa da wani ajanda ta wasu mutane, wasu suna neman wata biyan buƙatar su. To kuma ba za su iya samun ta ba, za su iya shiga, tunda social media is a free space. Kowa zai iya amfani da Damarsa don ya yaɗa aƙidarsa, musamman mu a nan, tunda yanzu idan ka zage Yahudawa shi ne za a iya kama ka. Amma dan ka zo nan kana ta zage zage, kana cewa mutane su yaƙi, su haɗa kansu, su faɗa, su yi waye, ba wannan da zai damu. A social media za ka iya yi saboda wannan damar da ka samu. Amma yau kana cewa Isra'ila ba daidai take ba, za a rufe shafinka. To kaga
Mu da muke zaune a Germany, mu za mu faɗa wa mutane.
To saboda ka gani, kuma kun ba mu da wannan damar, shi yasa yau mutum zai zo ya ce, yau za ka ga an sa a social media mutum ya fito yana cewa an ga Bafulatani a kashe shi, ko kuma dan bandit ma ya fito ya ce shi zai kashe Hausawa. Duk ba da akwai su ba. Kaga wannan abu ne wanda yake ya shafe mu. Kuma su 'yan boko da suke zubuta wannan abun suna cewa ai dole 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 akwai Bahaushe, akwai Bafulatani. Ka gane, ba sa magana cewa abin da ya kamata a yi shine citizen, mutane ɗan ƙasa, ko kai Bahaushe ne, ko kai Bafulatani, ko Banufe ne, ko Inyamuri ne, ko Bayarabe, duk ɗaya kake. Idan ba wannan suka yi ba, ba za su gyara al'umma ba. Su abin da yake gaban su kawai me za su samu na maganar biyan buƙata, ko ta dukiya, ko a san su cewa su suna da ilimi. Ka gane? To duk irin wannan shine abin da ya kawo mana ya zama cewa a ƙasar Hausa, ko kuma wanda muke magana da Hausa, harshen Hausa, a social media mun fi kowa zagin juna. Ko malamai ne, ka duba ga yadda ake yi tsakanin ɓangarorin addini a ƙasar Hausa da wa'azi da ake, yadda ake zagin juna, ana cin mutuncin juna. Duk ƙasar da kaje ba za ka samu wannan ba. Saboda haka dan wani yanzu ya zo ya ce shi kawai ma a kashe juna tsakanin Fulani da Bahaushe, kaga ba wani abu ba ne, fitina ce. Kuma mu muka bar kanmu, saboda mutanen da ya kamata su yi magana a kai ba za su yi ba, kuma su wanda suke da hukunci, mahukunta, ba za su yi ba. Amma yanzu yau kana cewa baka goyon bayan Isra'ila, za ka ƙarshen ka. Allah ya sauke mana.
Allah ya saka da alkhairi, malam. Kamar yadda Profesa Faruk Sarkin Fada ya faɗa cewa mun yi babban kamu ga mutane waɗanda watakila ba su ɗan san malam ba, kada ku yi la'akari da maybe abin da wasu ke faɗa a kansa a social media, ku duba rubuce-rubucensa. Dan malam ya wallafa ko ɗabbaka littafi tun 1980s, da yawa yawan mu wasu ba a haife su ba a lokutan. Malam kuma ya karanci biological sciences, ya yi history, ya yi Arabic, ya yi Islamic studies. Malam malami ne, mai bincike ne, masanin tarihi ne, ban san ya zan ce public intellectual ba. Expert ne, ya riƙe makamai da yawa a Kano da sauran wajaje da yawa. Muna ƙara godiya da kasancewar malam a wannan shiri namu na A Wata Mahanga. Kamar yadda kuma wasu suka nemi malam, in Allah ya ba da hali, ya ba da dama, wani lokacin muka ƙara turo da goron gayyata, Allah ya sa malam zai amsa, ko ba ka ba da tayana dan
Alhamdulillah, Allah ya iya mana.
Muna nan, Allah yadda za mu sake dawowa da kokon
To a rufe mana da tayana.
Allah ya iya mana.
To alhamdulillah, to malam muna godiya, Allah saka da alkhairi, kuma muna wa sauran duka waɗanda suka bibiye mu har zuwa wannan lokaci godiya ta musamman, a kasancewar gashi mun wuce awa guda amma mutane suna tare da mu, suna bibiyar mu. Mun gode sosai, Allah saka kowa da alkhairi. Kuma in Allah kai mu wani satin, kamar yadda muka saba, za mu zo muku da wani baƙon da kuma wani maudu'i da za mu tattauna, duka dai domin mu gudu tare mu tsira tare a wannan yanki namu na arewa da ma ƙasar mu Najeriya. Allah ya ci gaba da zaunar da mu lafiya, ya ci gaba da haɗa kawunan mu, ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne, ya ba mu ikon gudanta. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum.